Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min hubbi kashi na 37. Hawaye kawai ke rolling akan fuskarta, buɗe baki Amma ɗin ce tana kallon ta zaune gefen gado tana kuma faɗin, "Kukan me kuma kike yi? Ke da zaki murna an samu ya dawo, an kuma samu hankalinsa, sai kuma aka san haka." Ta wani rungume Amma, still hawaye na zubar mata, cikin shagwaba take faɗin, "Ni ba zan bi sa UK ba Amma, zan zauna a nan." Amma ta ce, "Yayi tafiyar sa kenan, ya je kuma ya fara dating da wata 'yar jar fata. Ke wace irin shashasha ce, ana nuna miki gabas kina yin yamma? So kike yi mu zauna a cikin gidan nan? Idan na yi kwalliya ke ma ki mu zauna falo muna kallon movie, haka kuma kike so? To ba da ni ba wannan sakarcin. Ki tashi ki wanka, ke nake jira, mu je na sauke ki gidan Adama, ki kwana 2 kafin lokacin tafiyar ku. Ga kayan ki nan na haɗa tun da na lura ma ke baki san ciwon kanki ba." Da haka Amma ɗin ta bar mata room ɗin. Kallo ta ba Amma da shi, idan ta tuna cikin Farhan ne jikin Arifa Mansur, wani mugun baƙin ciki ne ke mamaye mata zuciya. Amma na ta jiranta a falo kusan minti 30, sai ga ta fito janye da ƙaramar trolley bag nata. Daidai lokacin Arifa ta fito daga kicin riƙe da mug a hannunta tana juya cornflakes. Lokaci ɗaya Arifa ta maida hankalinta kan Nuri da ke riƙe da bag. Bata yi niyyar zama falon ba, sai ta samu kanta da zama. Tana murmushi take faɗin, "Tafiya za ku yi ne Amma?" Ta faɗa sounding so very happy, wanda kuma har haka ya kasa ɓoyuwa cikin fuskarta. Amma ta yi murmushi tana faɗin, "Nuri ce dai za ta tafiya zuwa Sokoto gidan Ramla, za ta zauna a can. Ina son ta zauna a can ko zan samu a fitar da Aliyu daga ranta, tunda ta kasa kwantar da hankalinta ta kula Hakim. In har ba ta son Hakim, ga maza nan ai ba karewa suka yi ba. Sai ta samu wani zaman ne ya ishe ni." Amma ta yi magana tamkar gaske tana wani haɗa rai. Wani blushing Arifa ta fara saki, ta kuma kalli Nuri tana faɗin, "Ki yi haƙuri don Allah Nuri, ƙaddara kice a haka. Na san ma very soon zaki samu miji wanda kuma ya fi Aliyu komai, ki yi auren ki ki huta. Da alama kan baya son ki, nacin na menene? Ke ma ya kamata ki nuna masa mace ce, kina da aji kuma. Idan ba kya son Hakim Wazir shi ma babu dole, ga mazan nan zube a gari. Kuma yanda nake jin mazan Sokoto suna bautawa mace idan suna son ta. Ke dai Allah ya baki na gari." Ta ƙarasa magana ne tana sakin wani irin blushing. Tunda take a da Nuri bata taɓa yi mata magana mai tsayi da kuma kwantar da kai kamar haka ba. Ita dai Nuri ko kallon Arifa ba ta yi ba, ta nufi ƙofa a mugun fusace. Da ladabi Arifa take faɗin, "A dawo lafiya Amma." Amma ta ɗaga mata kai tana faɗin, "Zan je na sauke ta ne a airport, ki kula da gida sai na dawo." Da haka Amma ta nufi ƙofa. Amma na ficewa daga falon ta saki wani irin ihu. Tana zagaye falon tana rawa. Bata taɓa farin ciki ba irin wannan ranar. Wurin wannan ranar wa za ta kira ta yi wa sharing farin cikin da take da ciki? Ba taɓa tunanin abubuwa za su zo mata da sauƙi ba. Ɗaki ta nufa da saurinta ta saka a ƙofar taki, ta ɗauki wayarta tana ƙoƙarin kiran layin Siddiƙa Mansur. Amma na driving ta kalli Nuru, fuska babu wani walwala take faɗin, "Idan zaki hankali sai ki kin ga ita har farin ciki take ki bar kin bar garin duka, ta samu ta ƙwace miki mijinki, kina nan kina sakarci. To ai sai ki ƙara riƙe sa da kyau, kin dai ga kin gane wa idanunki. Idan kuma kina so ta bi ki can da asirin ta wulla ki a wata duniyar, ta ƙwace miki miji, to ai kenan." Juyawa ta tana kallon Amma, sai dai kuma ba ta yi magana ba har suka kai gidan kawo. Amma na yi mata faɗa tana mata tare da nasiha. Da wani irin farin ciki Adama ta tarbe su. Amma ta baiwa Adama labarin yadda suka yi da Aliyu gidan Papa Wazir. Babu abin da Adama ke saki sai kabbara. Haka ta bata labarin yadda suka yi da Arifa da sakarcin da Nuru ke so ta yi na ba za ta bi Aliyu zuwa UK ba. Baki wangale Adama ɗin ta saki ta bi Nuru ɗin da wani irin kallo. Bata taɓa sanin Nuru sakarya bace sai yau, amma za ta gyara mata zama zuwa anjima idan Amma ɗin ta tafi. Akwai kayan mata da na tura sako har Kano wajen wata Dija Bibat, nima wata ƙanwata da ke aure can ta bani labarin matar. Na siya na yi amfani da su, na ga amfanin su. Wallahi ni da ma ke haka na kwana 2, ni kenan ma da na kwana 2, ballantana ke da kike sabon jini kin tsaya shirme. Na tura mata wasu kuɗin. Shekaran jiya ta turo man da su ta mota, kusan kayan 30,000 na siya miki. Wani irin daɗi ne ya rufe Amma, dama har da shi take so ta tattauna da Adama.
Ita ma za ta bincika wasu a nan zuwa jibi ɗin ta kawo mata. Amma ta daɗe suna tattaunawa kafin ta yi masu sallama. Har ƙofar gida Adama ta raka Amma ɗin tana yi mata godiya. Nuri tana kwance cikin ɗakin Kabar, wanda yanzu an gyara ɗakin sosai har da kayan kallo ya saka, kuma ga fankar ƙasa. Namsha ido ta a hankali take tuna abin da ya faru jiya. Ta ji Adama ta shigo a ɗakin da dama ko wancan zuwa da ta yi a ɗakin ta tare nan take kwana tun da Kabir ɗin yana makaranta. Ita ma Safiya tuni Aliyu ya samar mata gurbin karatu a Queen Amina. Adama ta haɗe ranta lokaci ɗaya kuma tana faɗin, "Tashi ki zauna mu yi magana." Babu musu Nuru ta miƙe ta zauna daidai gami da kuma fuskar Adama shaye da toka. Dama ke kallanta Adama ke kallanta tana faɗin, "Ki faɗa min me ya sanya ba kya son bin sa a can ƙasar da yake aiki?" Lokaci ɗaya hawa ya cika idanunta. Cikin takaici Adama ta girgiza kai tana faɗin, "Ni ba kuka na ce ki ba, ki zauna ki min bayani. Baki za ki buɗe ki min magana sosai." Cikin rawar murya hawaye na zuba mata take faɗin, "Kawai ba na son bin sa, na fi son na zauna a nan." Ita dai Adama baki buɗe take bin Nuri ɗin da shegen kallo. "Babu sakarya irin ki Nuri, to bari ki ji in faɗa maki, daga yau ba na son ki ƙara buɗe baki ki faɗa kalmar ba za ki bi sa ba, don bin sa tamkar kin gama ni. Ke ko kunya ma ba kya ji, a gaban mahaifiyarsa kike faɗan haka? Kin san ko kaɗan ne ba za ta ji daɗi ba a ranta. Kuma gyara ki zan fara yi daga yanzu, daga yanzun nan. Kin san halina, wallahi ba na son musu, da na baki abu ma ki buɗe baki ki shanye shi tas, don wallahi ba zan yi asara ba. Ni ba irin amma bace ba mai wani lallaɓa ki. Zuwa anjima za mu fara, ki ci abinci ki dai, ki ci abincin ki tukunna ki ƙoshi. Bare da je na fara dafa miki sassaƙen ɓaure da minan nas, kanamfari, mazan ƙwaila da dama da kuma zuma. Dama kamar na sani na siyo su kasuwa jiya. Daga yau su ne ruwan shanki a cikin gidan nan har ranar da mijinki zai zo. Har ranar da mijinki zai zo ya ɗauke ki, sha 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 kawai." Adama ta ƙarasa magana tana bar mata room ɗin. Da kallo Nuri ta bi ta har ta fice daga room ɗin. Ko kaɗan ba ta son wa'annan kayayyakin matan, sun saka ta shiga cikin wani yanayi mai wuyar misaltuwa. Ita kuma ba ta shirya baiwa Aliyu kanta yanzu ba. Kowa baya ganin abin da take hankowa, wani sai wani tilas sai wani tattalinsa ake tamkar sarki. Duk laifin da ya yi mata ya tashi a banza. Komai zai faru ba za ta baiwa Aliyu kanta yanzu ba. Ita ba sakarya ba ce, ba zai same ta a bagas ba. Su gama duk wani shirinsu a kanta, bai isa ta ba shi jikinta ba. Ya je ya gama taɓe-taɓensa da Arifa Mansur ɗin, yanzu zai wani dawo mata. Kwanciyarta ta yi bayan kuma ta yi sallah azahar. Kusan ƙarfe 3 Adamu ta shigo ɗakin da abinci da kuma katon jog na sassaƙen ɓauren da ta haɗa mata. Lokaci ɗaya Nuri ta bi jog ɗin da kallo, gabanta na mugun faɗuwa. Da sauri ta kalli Adama. Adama ta haɗa rai gami da kuma zama kan kafet da ke malale a cikin ɗakin Kabir ɗin. Ta wani haɗa ranta tana faɗin, "Ga abinci ga kuma kayan daɗi." A gefe tamkar Nuri za ta yi kuka take faɗan, "Umma, ai wannan abin ya yi min yawa, da wani cikin kuma zan zuba sa?" "A cikin cikin ki mana." Shinkafa da miyar kusan rabi ta ci, ta ce kuma ta ƙoshi. Ta ɗauki jog ɗin ta kafa kai tamkar za ta shiɗe, ko rabi bata sha ba. Ta faɗa wa Adaman ta ƙoshi. Adama ta girgiza kai gami da ɗaukar jog ɗin tana faɗin, "Mun haɗu an jima, don ba zan bar maki ma jog ɗin ba ki zubar, ƙara na riƙa kawowa kina kuma sha a gabana. Haka ki shirya kuma an jima za ki fara shan kayan 'yar Kano." Da haka dai ta bar mata room ɗin. Cikin kwana 2 Adama ta saka Nura a gaba da abubuwan da take loda mata cikin ciki. A cikin kwanakin nan har pad take sakawa saboda yanda ruwa ke zuba ta kasanta. Tun tana yi ma Adama kuka idan ta zo sha, har ta gaji ta zuba mata ido. Haka Adama ta kawo su cikin kwana 5 duk ta ji gidan kawu Belelan ya fice daga ranta saboda kawai abubuwan da Adama ke bata tana sha. "Ni na san irin shirin da na yi maki, sai dai idan ba ku haɗu da Aliyu ba. Wallahi ko wuta kika ce ya faɗa tsaf zai shiga ba tare da yayi maki musu ba. Za ki tuna wannan maganar ta wata rana." Ana sauran kwana ɗaya su wuce amma ta kawo mata sauran kayan da turarurrukan wuta na jiki da kuma na ɗaki, har da su humran mata masu shegen ƙamshi. Sosai amma ta kwantar da kai tana kuma yi mata nasiha a matsayinta na mahaifiyarta, ba wai mahaifiyar Aliyu Wazir ba. Haka ta ɗora da faɗin, "Ki zama karuwa cikin gidan mijinki, dan mazan yanzu idanunsa a tsaye yake. Kin fi son mace mara kunya, sun fi son mace mara kunya har dai a shimfiɗa auren su.
Ramla za ta kira ki video call idan an kwana 2, za ta yi maki nata nasiyan. Gobe tun da safe zai zo ku wuce Abuja, ya faɗa min jirgin ƙarfe 2 za ku bi zuwa UK, ki zama cikin shiri kuma ki yi ta haƙuri don Allah. Amma ta faɗa muryarta tana karyewa, ita ma Adama ta ɗora da nata. Amma ta kalli Adama tana faɗan, Aliyu ya ce zai shigo zuwa dare ku gaisa idan kawu ya dawo, dan ya ce ba lalle ya samu kawu da safe ba. Sai gab da magariba Amma ɗin ta yi musu sallama. Kallonsa kawai take cikin shadda kalar sararin samaniya, har da hular kayan jikinsa, sai wani uban kamshi yake zubawa tamkar wani ango. Komai na jikinsa sabo ne. Gabanta na faɗuwa take kallonsa tun daga sama har ƙasa. Tana faɗin, "Baby, ina kuma zaka je yanzu?" Ya zauna cikin sofa ɗin yana faɗin, "Zan je na gaishe da Faffa, kin san gobe da safe zan wuce, ba lalle ba ne ba mu haɗu. Gaishe su shi zai saka ka ci wannan gayan haka?" Ta yi magana cike da kishi a muryarta. "So kike na je masa da ƙazanta ne? Wai me ke damun ki ne, Arifa?" Ya yi magana sounding so very harsh dan tana ta ƙure haƙurin nasa. Saukar da murya ta yi tana faɗin, "Ya haƙuri don Allah." Ta ɗauki mayafinta da murmushinta a fuskarta take faɗin, "Mu je ne maka rakiya zuwa gidan Faffan." Wani shegen kallo ya shiga yi mata yana faɗa, "A saboda bakiya da hankali, wai bakya ma jin kunya ki bi ni haka dan cikin shege, bakya dan cikin shege, bakya jin wani iri a ranki?" Ya nufi ƙofa yana faɗa mata sai ya dawo. Wani kallo ta bisa da shi ta samu gefen bed ɗin ta zauna tana jan hawaye na cika idanunta. Ko kada Aliyu baya jin sharkar kallonta ya faɗa mata magana. Yanzu ta daina bin ka'idar malam, ko da yaushe cikin shafa kwalli take, amma ta lura baya wani tasiri a kansa. Dole ta nemi Anti Siddiqa su koma wajen malam ɗin nan. Sosai kawo Balele da Adama suka tarbi Aliyu cikin mutunci da girmamawa. Tun shigowarsa ta faɗa ɗakin kabar har da su tura ƙofa, kuma ga NEPA ta ɗauke. Haka dan ta yi kwanciyarta cikin duhu tana jin hirarsu. Zuba ido ya yaga ta inda zai hango ta, amma ko gilmawar ta bai gani ba. Kawo ya miƙe yana faɗin, "Ni dai na tafi majalisar mu ta ƙofar gida, idan ka fito ina waje." Ya amsa ma kawu da to. Ita ma Adama ta faɗa masa ya shiga. Nuriyar na cikin ɗakin kabar, ita ma ɗaki ta koma. Duhu ne sosai a ɗakin, waya hannunsa ya fidda gami da kunna fitilar wayar, saurin tura kanta ta cikin filo, kamshinsa ya sanar mata ya shigo ɗakin. Kallon ta kurmi yake ya haka kamshin turaren da yake a ɗakin yake yana birkita tunaninsa. Ya san ba barci take ba, saboda shi ta tura fuskar ta ne cikin filon. Gyaran muryaye yana faɗin, "Ki tashi mu yi magana, ko na cire riga na zo mu kwanta tare. Kin ga ko kwana na yi a nan babu mai tambaya ta dalili, saboda wurin matata na kwana." Da sauri ta miƙe zaune ta yi wani irin haɗin rai, shi dariya ma take basa wallahi. Ya zauna gefen katifar ya kalle ta cikin sanya murya yana faɗin, "Ya kike?" Shiru ta masa tana kuma ɗan ja da baya, alama ba ta son kusancin su. Ya kalle ta yana shafa kansa, ya saki murmushi yana faɗin, "Azumin magana kike kuma?" Nan ma shiru ta masa, ya girgiza kai ransa a dagule yake faɗin, "Ki yi haƙuri da duk abubuwan da suka faru, ba dan na ɓata miki ba ne nake yi ba, kawai ina yi ne saboda na samu na abu a tare da Arifa. Cikin hankalina nake yin komai. Ban so mu gina rayuwar aurenmu ne da ƙarya, shi ya sanya tun farko ban ɓoye miki alaƙar mu da Arifa Mansur ba. Ban taɓa zina ba, ki yi haƙuri ki yafe min dan Allah." Ta buɗe ido tana kallon sa cikin takaici take faɗin, "Kwanan da ta saba yi kuma a gidanka na menene? Ko shi ma kana nufin ka ce baka taɓa?" Kasa ƙarasawa ta kamar na yi mata wani irin nauyi a ƙirjinta. Kalmar na yi mata wani irin nauyi a ƙirjinta. Kallonta kawai yake yana mamakin mugun kishi irin na Nur. "Ki ƙarasa mana, na san ina kwana na sai ina ƙanana aikata zunubai da Arifa, amma kuma wallahi ba taɓa aikata zina da ita ba." Hawaye ta ji suna cika idanta lokaci ɗaya kuma wani kishi na sauka kan zuciyarta. A fusace ta sauka akan katifa ta miƙe tsaye da shirin tabar masa ɗakin. Lokaci ɗaya ya fisgo ta ta faɗo kansa. Ƙoƙarin fice kanta take, ya daka mata tsawa yana faɗin, "Ƙarya ce, ba na son yi maki shigowarki cikin rayuwata. Komai ya canja, na daina kula Arifa, na daina aikata ƙananan zunubai da ita, saboda ban taɓa sanin ba soyayya aure nake yi wa Arifa Mansur ba sai da kika shigo cikin rayuwata. Ba zan yi miki ƙarya ba, lokacin kuma ina rage zafi ne tare da ita, amma kuma duk da haka ban taɓa kusantar ta ba.
Idan ke ma kina tunanin sha'awar ki nake, ba wai soyayya gaskiya nake miki ba, kin yi ƙarya. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya ba bayan ke. Haka kuma ba sha'awar ki nake ba, ina yi maki soyayya na haƙiƙa wanda kuma babu haram a cikinsa. Idan kina tunanin a jikinki nake so, kin yi ƙarya. Da ina son jikinki da yanzu na gama karɓe wannan abin da kike yi mini wulaƙanci a kansa. Haka kuma ba zan takura ki dole ba sai kin bani haƙƙina ba. Kuma abin da kike ja min aji da shi, ki je ki yi ta jika kayanki kina sha. Ranar da kika sauko akan laifin da ban san nayi miki ba, tunda na baki haƙuri kin ki saurara ta, ke ce mace ta farko da na buɗe baki ina faɗa mata sirrina. Haka kuma na buɗe baki na baki haƙuri akan duk laifukan da na yi miki a baya. Na yi ne a can baya, kuma yanzu na tuba na dawo hanya. Me yayi kuma saura? Ta fice kanta, hawaye na zubar mata, take faɗan, har abada kuma ba zan baka kaina a banza ba. Ka je, na yafe maka Arifa, ku je ku ta saban ku, saban Allah yanda kuka saba. Ransa yayi mugun ɓaci akan maganganun da ta zuba masa. Miƙewa kawai yayi tsaye ya bar mata room ɗin, ko sallama ma bai yi da Adama ba. Tunda ta yi sallah Adama ta hana ta komawa barci. Sai da ta yi wanka ta sa ta yi turaren tsugunnu. Wannan abubuwan da ake yi mata fa ya ishe ta. Saboda Aliyu ake yin wannan gyaran, su kuma basu san ma baya gabanta ba, ba ta gabansa ba. Sai tsabar wulakanci da raina hankali. Tana gama breakfast wajajen ƙarfe 8 Aliyu ya shigo gidan. Ya gaishe da Adama da ladabi, ta amsa da fara'a tana faɗa, an tashi lafiya? Ya amsa da lafiya lau. Ya aje mata rafar kuɗi ɗaya ɗaya na naira dubu ɗan dubu dubu, sai kuma godiya Adama ke zubawa ya sanya aka fita da kayanta zuwa mota. Nasiha Adama ta haɗa ta yi mata kuma ta yi musu shi da kawu ya yi tasa da daddare a jiya. Hawaye kawai ke rolling akan face ɗinta har suka ɗau hanya, ko kallonta ma bai yi ba. Ya yi mugun haɗa fuskarsa tamkar hadari. Har suka isa Abuja babu wanda ya kula wani a cikinsu. A gidan Nasir Wazir suka yi lunch. Hakim sai tsokanar Nuru yake, ita dai bata ce komai ba. Kusan ƙarfe 2 su Batul suka yi masu rakiya zuwa airport, ko a cikin jirgin ma ba su zauna guri ɗaya ba. A seat ɗin baya ta koma, shi kuma ya yi zamansa a gaba. Wata irin rayuwa suke a ƙasar London, babu ruwan kowa da kowa. Ƙara ma zaman su na farko da wannan lokacin. Shi ma Ali ba wani zama yake ba. Kullum yana busy, sai ya yi kwana 2 bai haɗu da ita ba. Lokaci ɗaya ta yi wani irin rama har da ƙashin wuya ta aza. Satin su ɗaya a ƙasar London ɗin, Aunty Ramla ta kira ta video call. Irin ramar da ta gano ɗin ta yi lokaci ɗaya ɗaga hankalinta. Cikin rawar murya Aunty Ramla ɗin ke faɗin, me haka, baki da lafiya ne kika wani aza wannan uban raman haka? Ina Aliyun kuma? Aunty Ramla ta magana ne da tashin hankali cikin muryarta. Lokaci ɗaya kuma Nuru ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Duk ta bi ta sa Ramla Uzir ta shiga mugun damuwa. Tell me, me yake faruwa? Ko Aliyu yana yi miki ba daidai ba ne? Cikin kuka take faɗin, tunda muka zo UK baya kula ni, baya min yi min magana, ina kwana sai in yi kwana 2 ban gansa cikin gidan nan ba. Ni dai ki faɗa wa amma wallahi Najeriya zan dawo, ba zan iya ba wallahi. Ta yi magana ne cikin shekar kuka. Aunty Ramla ta rintsa ido tana jin wani irin zafi a zuciyarta, take faɗan, kalle ni nan Nuri. Nuri ta kalli Aunty Ramla, still hawaye na zubar mata. Ki faɗa min tsakaninki da Allah, ba ke kika taɓa sa ba? Na san Aliyu ba haka yake ba, yana da zuciya kuma yana da haƙuri. Ki faɗa min me ya faru, kar ki ɓoye mini. Cikin kuka take yi mata bayanin yadda suka yi a gidan kawu. Buɗe baki Aunty Ramla ɗin ta yi tana kallon sakarci irin na Nuri. To baya kwantar da kai ya baki haƙuri ba, ba sai ki haƙurin ba. Kuma gaskiya ya faɗa miki, ba sai ki gode wa Allah da ya dawo da shi hannunki ba? Sai kuma ki rufe ido ki gasa masa magana saboda mahaukacin kishi irin naki. Ai ko ni ce Aliyu, ki jika kanki ki sha, haka zan faɗa miki. Muna nan mun buɗe baki muna kuma murna zaman ku lafiya ƙalau. Haka harka kuma ta kankama, muna buƙatar mu ji abin alkhairi, ashe ba haka bane. Kin bani kunya wallahi Nuri. Bari na faɗa maki, duk soyayyar da namiji ke yi maki, kar ki buɗe baki kuma baki tauna magana ba ki rugo masa ita. Ba a haka nan. Yanzu share hawayen naki. Lokaci ɗaya Nuru ta share hawayen idanunta. Karfe nawa ke dawowa? Da ƙarfe 6 ta yi yake dawowa, bai ƙara fita kuma sai gobe. Tunda kuka zo kin yi girki? Girgiza kai ta yi. Ko yau To yau ki shiga ki yi masa girki, har kuma ki tabbatar kin gyara gidanki, kin yi wanka. Ina turarurrukan da Amma ta baki? Suna nan aje, ki tabbata yau kin yi amfani da su. Yau na yi maki alƙawarin sai Aliyu ya kawo kansa. Saura kuma ki masa wani abin stupid da zai sanya kuma ya ƙara fusata sa. Ban ce ki kai kanki gare sa ba, ki zauna naki ɗakin, ni zan kira sa yau dole ya je inda kike. Sauran abubuwan zan yi maki voice note, ki saurari abubuwan da zan faɗa maki da kyau. Da haka ta kashe wayar, ta daɗe zaune tana kuma juya maganganun Aunty Ramlat ɗin a cikin ranta. Haushi duk ya cika ta tun lokacin da ta fara shan kayan da Sa'amma suke bata, take yawo da pad saboda yadda ruwa ke saukar mata. Kunya ta sa ta kasa ma faɗa ma Adama hakan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.